Yasa kai duk sanda za ka yi aure, ka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, manzon Allah ya maka baki ya ce alaika bi zati dini, ka kula da mai addini. In ko ba haka ba, fataribat yadaka, Allah ya mutsutsuka hannunka a ƙasa, Allah ya sa madadin kana ciya man ka koma ɗan kwaɓa. Kamar addu'a da manzon Allah ke maka kenan, taribat yadaka, ma'ana hannunka ya koma ya mutsu mutsu da ƙasa. Kana ciyaman kai za ka sa hannu, ko kana kansila, ko kana deputy, ko kana wane ne, ko kana chief wane ne, sai a waye gari yau saboda ka aure ta sai ta bi ta tsiyata ka yadda daga zamanka ka sa hannu kaɗai shikenan ka zartar da abin da za ka zartar. Yau sai ka ya mutsa ƙasa da hannunka, shine ya ce taribat ya daka, Allah ya mutsutsuka hannunka da ƙasa. To shi yasa maza ya kamata a rinka gane wannan. Suna nan waɗannan babu shakka gangariyan 'yan iska ne, kuma aurensu da za ka yi baya hana fa su daina duk iskancin da suke. Ana nan ana aurenka, an aure ka, bayan kwana 2 sai a saki 'ya'ya biyu. Haka suke yadda ka san agwagwa. In ta aje 'ya'ya biyu a gidan sai ta neme ka da bala'i, sai a rabu. Sai ta je sai ta sake samun wani sai ta dafe mishi, sai ta sake zubar da 'ya'ya biyu sai a rabu. Sai ya zama manya-manyan gidajen garin ko manya-manyan gidajen anguwar ko ƙasar tana da 'ya'ya. Don haka tana jiran duk inda aka mutu to tana da hannun jali a wurin.